Sun sani. Yanzu ka ji wai wani malami a Kaduna sai ya ɗauko wai wannan shubhar da 'yan ɗariƙa suke fakewa da ita, magana Shekul Islam Ibn Taymiyyah da ke cikin Iqtida Siratal Mustaqim. Mataimakin shugaba ne na ƙasa ke fakewa da ita, cewa ai a wajen maulidi suke, ai Ibn Taymiyyah ya ce za a ba su lada saboda son da suke wa manzon Allah, in sun yi maulidi bari a ba su lada. Kaga duk yan ɗari kuma da wani suke fakewa, ko ba da shi baki bane, su canja ma Ibn Taymiyyah magana sa. Kaga shi ma kaga dan izalan zai zo canja Ibn Taymiyyah magana sa. Kuma in ka je ka duba littafin sa wanda aka yi masa babi, ya ce babu bid'ati idil maulud, sai da kira shi biɗa ma tukuna, ya masa babi, babin biɗa idil maulud, amma ka za ka canja. To amma wannan darasi ne mai gare mu masu karantarwa. Kun san darasin da ne nake koya cikin wannan magana? Wallahi wallahi duk wani malami mai karantarwa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron yin sassauci akan wani abin da bai da aya ko Qur'ani ko hadisi, da ra'ayinsa ya faɗa, mutane a zo a ta rikici. Kaga wani magana Ibn Taymiyyah ya faɗa ɗin nan, wallahi bai da aya, bai da hadisi, bai da magabaci akan ta, kawai ra'ayinsa ce. Kuma wallahi ba mu yarda da wannan ra'ayin ba ma, wallahi ba mu yarda da shi ba. Mun na tintina masa watsi da shi.
Ra'ayin ma ya ce ta iya yiwuwa.
To da ya ce ma ta yi, shi yake ba da lada, Ibn Taymiyyah shi yake ba da lada, an aiko shi ne? Who was he? An aiko shi ne? Ibn Taymiyyah yana ba da lada ya ce ta yi su samu? Allah ne faɗa ko annabi ko wani sahabi? Kai, mu ba akan tauhidin namu, akan aqida namu ya saba mu kowa a duniyar nan in ba manzo Allah. A ɗauka ma yadda Ibn Taymiyyah kuka faɗa haka Ibn Taymiyyah yake faɗa, a ce eh ya ce za a bala dada, to sai mai kuma aya ne, hadisi ne, ba ra'ayinsa ba ne? To mun yar masa, shi ba annabi mu ba ne. Sai mai kuma an aiko Ibn Taymiyyah ne? Kai, mu ba yan dariƙa ba ne, ba ma bin wani shehi akan bata. A ɗauka ma haka yake nufi, eh ba wani a ta yiwu a duk a bari Ibn Taymiyyah ce an yi maulidi da samu lada, to ba mu yadda ba, dan ba aiko shi ba, ba kuma shine mai ba da ladan ba, ko shine mai bayarwa? Ibn Taymiyyah bai da wuta, bai da aljanna, kamar yadda ban da wuta bai da aljanna, ba aiko ni ba, ba aiko shi ba. Wannan shine gaskiyar magana mu, baro baro ka jita. Su yan dariku suna kawowa a matsayin kamar mun ɗauki Ibn Taymiyyah shehun mu ne, wai za mu ji maganarsa. Sai ga wani lalacecce dan izala kuma shi ma da ke yake kafa hujja, lalacecce rubebbe jagob. Wallahi tallahi yan ɗariku suna bayarwa ne da yan shi'a wai akan cewa kamar mun ɗauki Ibn Taymiyyah wani shehu, wani waliyi, in abin da ya faɗa mun ɗauka.
To.
Dr. Aziz kenan. Malamin sa da ya karantar da shi, shi ne yake kira lalata shi ko ba. Saboda ai am lamba biyu ke ai malamin kuma babansa ne ba ai. To shi ya kira lalatacce ko dewa.
To gashi nan kam.
Bai da kunya wallahi. Babanka
Akwai damuwa.
Wai lalatacce.
Eh. To dama amsan da nake so in bashi akan wannan, sarki zaki.
Wallahi ya zira rashin.
Eh, amsar da nake so in bashi. Batu da ya kawo akan Ibn Taymiyyah, kuma yana batu akan akwai wani dan izala da ma da ya goyi bayan wannan gana. Wannan Taymiyyah. Da farko dai abin da nake so duniya ta sani, babu wanda zai juya maganar Ibn Taymiyyah a wannan wajen sai wanda yake son a ce Ibn Taymiyyah bai faɗi haka ba. Amma wannan batu Ibn Taymiyyah ya riga ya faɗa. Kuma wannan rubuce yake a cikin littafi. Idan ka ɗauki Iqtida'us Siratal ka je ka karanta ka gani. Wuri biyu ne Ibn Taymiyyah yayi magana akai. A nan ya ce wa kazalika ma yuhdithu ba'd an-nas imma mubahatan lin nasara wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal ijtihad la ala al-bid'ah. Lura da kyau dan uwa, abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kamar haka abin da shashin mutane suka fara, ko dai suna yi don kwaikwayo da nasara wajen haihuwa Annabi Isa, ko suna yi don son manzon Allah. Sai ce Allah zai saka musu akan son manzon Allah. A lura da kyau, Allah zai saka musu akan son Annabi da kuma ijtihadin da suka yi, ba akan bid'ar ba. Kenan Ibn Taymiyyah ya aje bid'ar a gefe, amma ya san son manzon Allah dole ne.
Ya san ijtihadi kuma ana yi. To menene zaka ce ba ko sun juya maganar Ibn Taymiyyah ba? Me juyawar anan? Magana ce fa a fili wanda ba ta buƙatan ma wani matsala, Sarki Zaki. A gaba kuwa Ibn Taymiyyah ya
Na? Wanda ya wannan magana, ka zo ka nuna babanka ɗinka ne ya karanta da kai gabanka. Yau kana cewa fitsararre, kana cewa masa wai lalatacce, bai da wannan magana.
Allah ya sawwaga.
Amma
Eh, Allah ya sawwaga. Wato dai abinda nake fahimta, yana gaya wa wani ko ɗan izalan ne yake ce masa lalatacce, ina gani kamar haka. Eh, to saboda haka ba daidai ba ne. Sannan idan muka ɗauki Ibn Taymiyyah a gaba cewa fa ta'zimul maulidi wattikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haba dan uwa. Menene abun da aka juya anan? Duk wanda zai karanta waɗannan zantuka na Ibn Taymiyyah a fili fa suke, ba wai abu ne da yake buƙatan wani bayani ma a ƙasa ba. Yace girmama maulidin annabi, kaga a zamaninsa ana maulidin nan, yana ganin kuma masu maulidin nan ga sunan a gabansa.
Na'am.
Yace wattikhazuhu mausiman, da riƙonsa a matsayin biki. Kaga dai irin maulidin nan da muke. Wattikhazuhu mausiman, da riƙonsa a matsayin biki, gashi nan ƙarara ya faɗa. Yace yaf'aluhu ba'dun nasi, shashin mutane suna yi. Kaga ya ga gwada maka shi baya yi, amma shashin mutane suna yi. Wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, yace lada mai girma yana kasance masa. Haba dan uwa, me fassaran wa yakunu lahu ajrun azimun, yana da lada mai girma? Ta Ibnu Taymiya, Allah ya saka masa.
Amin.
Yana da lada mai girma, mai girma. Wala ni abunda na kyautata zato wa Ibnu Taymiya anan, ya kalli girman annabi da aka yi maulidin saboda shi. Shi yasa ma da yazo yace ladan mai girma, wa yakunu lahu fi ajrun azimun. Ina maimaita wannan, Sarki Zaki, saboda saƙon ya je musu.
Na'am.
Sai yace li husni qasdihi. Akan me yace za a bada ladan? Kamar muna tambayan Ibn Taymiyyah, baka maulidi amma ka ce za a ba su lada, me yasa ka ce za a ba su lada? Sai yace li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga girmamawansa ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba dan uwa, Ibn Taymiyyah ya ce za a bada lada akan son annabi, za a bada lada akan ijtihadin da suka yi, za a bada lada akan girmama annabi, za a bada lada akan kyakkyawan manufa. Ka duba waɗannan kalamai da Ibn Taymiyyah ya fitar, ka san yayi batu na ilimi a ciki. Sai ya aje bidiyan a gefe, sai ya ɗauki abun amfani da yake ciki, sai ya la'akari da wannan.
Ba wai shi ya yarda da maulidin yana maulidin ba.
Ba
kawai yayi.
Ƙwarai da gaske. Kuma Sarki Zaki, ina maimaita wa mutane. Shi fa a wajen Ibn Taymiyyah bid'ar maulidi ba bid'a ce itiqadiyya ba. Bid'a ce amaliya. Shi yasa kaga Ibn Taymiyyah da yazo wato ya wurwure mas'alar maulidi a cikin sauƙi. Ba mas'ala ce itiqadiyya bane ya ɗauke ta. Ba bid'a ce itiqadiyya bane. So saboda haka da Allah abinda nake so, Malam Idris, idan kana ganin an juya batutuwan Ibn Taymiyyah, ka yadda a zauna da kai don ka tabbatar da cewa an juya waɗannan zantuka na Ibn Taymiyyah. Ka yadda a zauna da kai don ka tabbatar da cewa, ko a tabbatar ko duniya ta tabbatar da cewa an juya zantukan Ibn Taymiyyah.
Wallahi bai fara, bai yawa. Wallahi.
Yawa, to saboda haka saƙon da muke isarwa duniya da ma shi ɗin ya sani zantukan nan haka take. Babu wanda ya saba akan Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar, ba wanda ya taɓa cewa ba haka ba. Kai hatta a ɓangaren waɗanda suna ganin ba za su yi maulidin ba, da yawa sun yadda Ibn Taymiyyah ya faɗi maganar, amma iya abin da suke faɗa sukan ce Ibn Taymiyyah yana iya kuskure. Amma ba cewa suke Ibn Taymiyyah bai faɗi maganan ba.
Na'am.
To sannan kuma waɗanda suke cewa Ibn Taymiyyah ya yi kuskure, a nan ne zai yi kuskure, a inda zai yi batu kan girmama annabi, a nan ne kuma kuskurensa yake. Ai a iya zatona ya kamata ku koma a inda ya yi kuskuren ku tabbatar da kuskuren, amma inda bai yi kuskuren ba bai kamata a ce ku ce kuskure ba ai.
Abun tambayar nan, son annabi kuskure ne?
To.
Eh, kyakkyawan manufa akan son manzon Allah kuskure ne? Girmama annabi kuskure ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina tambaya, ai waɗannan abubuwa su ne ya lissafo ya ce za a ba da lada a kansu, kuma lada mai girma.
San ba kuskure ba ne.
To saboda haka su ne za su dawo dai su ɗauki maganar Ibn Taymiyyah.
Mu rigima da shi. Na'am.
Domin shi yayi batu akan gaskiya, shi yayi batu akan adalci
Haka ne.
akan wannan matsala din. So saboda haka abinda zan faɗa a gaba ita ce maganarsa kuma ta cewa wai su Ibn Taymiyyah fa ba su ɗauke shi a matsayin kenan, in na fahimce shi a matsayin duk abin da ya faɗa za su ɗauka ba. Hasali ma, who was he?
Who was he?
Why Ibn Taymiyyah is mean that is nothing.
Na'am.
Abin da yake so ya gwada wa duniya, Ibn Taymiyyah is nothing.
Sosai.
To idan Ibn Taymiyyah is nothing, to anya shi zai buɗe baki ya karantar a yanzu?
Eh, to kutubin zamani.
Na'am?
Kaga shi yanzu shi ya da kanshi.
Wato abinda ka san, Sarki Zaki, abinda fa Malam Idris bai gane ba.
Na'am.
Ba fa muna kore cewa malami ko a ina yake, a kowane ɓangare yake, yana iya faɗan magana ta kuskure ko kuma ya faɗa a saba masa ba. Amma abinda muke magana shine cin mutunci kawai. Amma dukkan ɓangare sun yadda ana samun sabanin fahimta. Malami yana iya faɗan abu in saba masa a fahimta ta. Na?
Na ce mutuncin da ya zo ciwo malamin sannan in yasa ake yi za mu yi rigima da shi. Za mu yi rigima da gaskiya.
Wato na ji kaka ga san na ji yana batu akan ya ce wai kamar su yan ɗariƙu haka su ba irin su ba ne. Su kaza kaza ismindar kamar duk abin da shehi ya faɗa ko daidai ko ba daidai ba, to kawai za su ɗoru a kai. Wato abin da yake so ya haska wa duniya, su ‘yan ɗariƙu ba sa sabawa da shehu, ba sa sabawa da wani malami. Ba haka ba ne. Akwai inda aka saba wuri daban-daban. Kai yana iya yiwuwa ma shehinka yana ba shafi'e, kai kana ba hanbale. Kaga kun saba a nan. Yana iya yiwuwa yana ba hanbale, kai kana ba shafi'e, ko kana ba hanafe, ko kai kana wata masaba daga cikin masabobin. Ko a ɓangaren aƙida yana maturidiya, kai kana ash'ariya, ko yana ash'ariya, kai kana maturidiya. Ashe kenan ana sabawa fahimta. Ko kuma misali ka ɗauki abin da ya shafi ɓangare daga cikin ɓangarori, a ce a mashabar ma ka ɗauki mashabin ahalul hadisi akan aƙidanka.
Na'am.
Kaga wannan waye ce maka? Ba wanda ya gaya maka wannan, kai dai kawai abin da ake isar maka da saƙo shine wato cin mutuncin nan da ake ita ce ake ce maka ba daidai ba. Ai yanzu yadda kai wa malamin, dama an ce karka saba da Ibn Taymiyyah, dama an ce karka ƙaurace wa Ibn Taymiyyah akan wasu fahimtar sa da yawa. Ko a inda ya faɗi wani abu wanda kana ganin shi kai ba haka ba ne a wajen ka, ka saba masa, waye ya tsare ka? Sannan waye taɓa ce maka ba a sabanin fahimta? Wato mu dawo cikin dariƙa. Idan ka ɗauki Shehu Tijjani yana sake hannu a sallah, Shehu Ibrahim yana qabdu.
Yana eh to na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Shehu Ibrahim yana qabdu. Shehu Tijjani yana sake hannu. To me zaka faɗa akan wannan?
To.
Wato yana da kyau, amma saboda haka shikenan.
Ya yi wa ɗan ɗari ku sharrin kenan.
Eh, to yawa ita ce, to abun tambayar ita ce a nan. Ka taɓa jin wani ya buɗe baki yana zagin shi Shehu Ibrahim ɗin ko yana zagin Shehu Tijjani? A'a, ina so ka fahimci tarbiyyar da ake so ka gane a nan, idan malamin ka ka saba masa a fahimta ba shi ke nuna kuma za ka ci mutuncinsa ba. Na'am?
Na'am.
Wannan saƙo ya kamata ya fahimci irin waɗannan saƙonnin a bisa wannan babin, amma na san akwai abubuwan da shi kansa yana faɗan su, ya san zuciyarsa tana ƙaryata masa abin da yake faɗa. Amma shi kansa ya san abin da yake faɗa ba haka ba ne. Wato bambancin ita ce kawai bambancin yanayin sabanin fahimta. Sahabbai ma ai sun saba a fahimta. Amma cin mutuncin juna aka yi ko zagin juna aka yi? Wannan fa cin mutuncin da zagin ita kaɗai ake maka magana. Da kuma idan ka zo za ka yi magana akan wani, ka yi magana ta ilimi ka sauka. Wannan ita ce. In ka saba masa, saba masa mana.
Amma kawo hujjanka, kawo dalilinka. Amma kar ka yi zagi, kar ka ci mutuncinsa. Wannan ita ce kawai.
Na'am.
So saboda haka saƙon da nake isar masa, albishir ɗin da nake masa, wala babu inda babu sabanin fahimta, babu, duk ɓangarori. Kai Sarki Zaki, abinda nake so in gaya masa, wallahi kowane ɓangare akwai sabanin fahimta.
Sosai.
Babu inda sabanin fahimta babu, kuma tafiya matafiya ɗaya.
A Ka ce sahabbai ma, na ga wani waya da wani sahabbai ma ka ce an samu saɓani.
To kuma eh to.
Amma ba su zage juna ba. Ba su Ba za ce huwa na sahabban ba wanda ya ce ba ɗan shi huwa fi ba zage ba, ce wani bai kira malamin sa lalata malalaci ba.
To. To, very good. To ka gani. Kuma Sarki Zaki, kaga waɗannan sifofin ko waɗannan kalaman da shi ɗin yake amfani da su. Idan da za a juya irin kalaman a ɗora su a kansa, nan kuma zai ce bai yadda ba.
Sosai.
Nan kuma zai ce shi ana cin mutuncinsa.
Ya je kotu, ya ce ya kai kotu. Eh, haka yake.
To saboda haka da Allah mutanenmu su dan mu dama damuwa.